Alaikum. Barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Abba FX ke magana. Kamar yadda a wancan satin mun kai karance-karance abinda suka shafi forex, kuma na ce insha Allah za mu zanki kawo abubuwan da za su amfani da mu a cikin wannan tasha tamu. In Allah ya da ma yau to ga mu ɗauki da wani sabon darasi kamar haka. Kamar yadda na ce, za mu zanki karatu akan price action, kuma sannan yana da kyau mu lura da wasu abubuwa guda huɗu. Na farko, mu san candlestick. Na biyu, mu san trend, shin up trend ake ko down trend ake. Na uku, mu san ina ne za mu ja support and resistance ɗinmu. Sannan kuma na huɗu, mu san market structure namu. To so a yanzu insha Allah za mu kawo su bayanai. Kafin mu je cikin karatu, akwai abu da wani son mu lura da shi ya. Yanzu misali, kasuwa ce. Idan kasuwa na tafiya a haka, gashi haka. To so wannan shi muke ce ma uptrend. Yauwa, idan kasuwa tana tafiya tana bamu wannan, misali kamar yanzu nan wurin za mu ce mashi gashi nan, wannan wurin za mu duba mu lura da kyau menene wannan abin da yake nuna mana. Sai mu ce ka zo ka buɗe chart, to yana da kyau ka diba ka ga menene kake gani, menene kake gani a lokacin da ka buɗe chart. To yanzu idan muka diba misali a nan wannan chart ɗin da muka buɗe nan, a nan wurin higher za mu kira shi, sai mu kira nan wurin sai mu ce lower, sai mu zo nan sai mu ce higher high, sai mu zo nan sai mu ce higher low, sai mu zo nan sai mu ce higher high, sai mu ce higher low. To idan muka diba a nan wurin, za mu ja horizontal line ɗinmu kamar haka. Wani lokaci horizontal line guda za ka sa ma ya ishe ka. To wani lokaci kuma sai ka sa guda biyu, kamar misalin nan haka, gashi haka. To so wani lokaci zai iya zuwa maka haka. Misali bari mu sashi misali kamar daga nan sai mu ce dawo nan. To sai mu ce kuma ci gaba da tafiya. To so sai mu zo nan sai mu ce to kun ga nan mun samu ƙwara ɗaya, ba sai ka sa biyu ba. To wannan wurin support ne, wannan resistance ne. Tsakanin nan kuma da nan, nan ya koma support, nan ya koma resistance. To me kasuwa take yi nan wurin? Kasuwa tana uptrend yanzu a nan wurin. To da haka idan har muna akan kasuwa, to za mu lura da wani abu guda. Idan muna a babban time frame, in muna a babban time frame, to mu diba mu gani in 30 minutes za mu zanki shiga. Idan candles ya zo mana yanzu misali a nan wurin, kasuwa tana tafiya, yanzu misali a nan wurin kasuwa ta zo nan wurin, an mun riga mun diba in one day, mun ga cewa ga abin da kasuwa take creating a nan wurin. To da haka mai yiwuwa lokacin da kasuwa ta zo a nan wurin, ta taho ta zo a nan wurin, ta yi haka, ta zo nan ta bamu nan, to sai mu ɗan jira wannan correction ɗin. So sai mu shiga. Za mu iya samun ta haka, za mu iya samun haka, za mu iya samun haka, za mu iya samun haka, haka. To ta riga ta yi wannan breaking ɗin. To da haka za mu samu haka, za mu samu haka, za mu samu haka, za mu samu haka, za mu samu haka. To wannan shine abin da za mu kama dibawa, mu kama nema a kasuwa. Mai yiwuwa ta zo kuma wani lokaci kuma ba za ta zo ta bamu wannan perfect ɗin ba, amma tun da uptrend ake, tun da uptrend ake, kasuwan nan za ta zo ta kama wani abu haka. Misali kamar a nan wurin ta zo nan ta yi breaking, ta yi jagwalgwalanta a nan, ta.
Ta yi jagwalgwalanta a nan, ta jagwalgwalanta a nan, ta jagwalgwalanta a nan, ta zo nan wurin. To sai mu jira dawowa ta nan, sai mu jira daga nan, sai mu jira, to sorry, daga nan wurin sai mu jira dawowa ta a nan wurin, ta zo ta bamu wannan correction ɗin. Da haka sai mu ɗauki, sai mu je. Idan muka ɗauka muka zo bakin nan wurin, sai mu fita kasuwa, sai mu jira idan ta yi breaking nan wurin, to mu jira ta zo ta bada correction ɗin ko yaya yake a nan wurin, kuma candles ya rufe a nan wurin, ya saka mana candles na alamar buy, sannan sai mu sake ɗauka zuwa nan. To haka za mu tafi. In ko har down trend take tafiya, ba up trend ba, tana tafiya akan down trend, to shi ma sai mu nema mu ce to yanzu menene za mu nema? In har a nan ne kasuwa take, ga ta ta zo, ta zo, ta zo, ta zo, sorry, ta zo, ta shigo, ta zo, ta zo. To za mu kama nema breakout nan, mu zo mu samu nan, mu kama shi, shi ma haka za mu nema. To yanzu misali, abinda nika so mu gane, wannan mun diba in one day. To yanzu mu saki wannan, yanzu bari mu je a chart ɗinmu mu ga menene za mu gani yanzu. Bari mu je a chart ɗinmu mu gani yanzu. Bari mu ce mu je chart ɗinmu yanzu, gashi. Sai mu ce to yanzu a one day me za mu lura da shi? Gashi, ga wasu abubuwa da muka ta gani a nan wurin. To yanzu bari mu ce mu mai da shi a in one day ko bari mu gani. To yanzu, okay, sorry, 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 okay, gashi. Ai gashi yanzu a nan wurin, bari mu ce to a nan mun samu kamar wannan, gashi da a nan mun samu wannan, mun samu wannan, mun samu wannan. Kan ma dai ma rikitar da ku, bari in ɗauko shi tun daga nan, kada rikitar da ku. Bari in ɗauko shi tun daga nan wurin, tun daga nan wurin. Gashi mun same shi zuwa nan, sannan mun samu wannan correction, mun same shi zuwa nan, sannan mun samu wannan correction, sannan mun samu zuwa nan. To so yanzu muna shirin samun wani correction a nan wurin. Amma idan muka lura da menene kasuwa take yi nan, ai kaman bayanin da na yi ne yanzu, gashi daga nan wurin, gashi daga nan wurin mun samu high, mun samu low, mun samu higher high, mun samu higher low, mun samu higher high. Saboda me? Da wannan da wannan ya wuce, ba su tsaya daidai ba. Da wannan da wannan shi ma ya wuce, ba su tsaya daidai ba. To yanzu in one day kenan, abin da muka gani kenan a gold. To yanzu bari mu ce bari mu mai da shi a 4 hour, sai mu zo mu ce bari mu ja candles ɗinmu, ko kuma mu ce yanzu bari mu ja candles ɗinmu a wannan one day ɗin. Ai mun ce two previous candlestick. Wannan candle, wannan spark ɗin da ya na yanzu, wannan kasuwa ta riga ta buɗe ne yanzu, ba za mu yi aiki da shi ba. Bari mu zo mu ɗauki waɗannan two previous candlestick ɗin, saboda candle zai buɗe mana a yau misali, tunda a Lahadi misali mun yi analysis ɗin mu, sai mu zo mu ce bari mu zo mu ɗauko horizontal line, mu sako shi kamar haka. Bari mu ɗauko shi, sai mu ce wannan candles ɗin na ƙarshe bari mu fara sa mishi na wurin ɗaya. Gashi, sorry, gashi nan wurin. Sai mu zo mu ce to, sai mu ce wannan na biyu, ok, sauran cikon shi, sai mu ce gashi a nan wurin. To sai mu zo mu ce wannan na biyu na bayan shi ma gashi kamar haka. Sai mu zo mu ce wannan gashi shi ma ƙarshen shi gashi kamar haka. To so yanzu gashi mun ja mashi wannan horizontal line ɗin, wannan candles ɗin da wannan candles ɗin. Amma mu san da wani abu guda mu lura, saboda tafiya kasuwa ake, ina ne higher gaba ɗaya na wannan kasuwar da ake a nan wurin? Ina ne highest ɗinta gaba ɗaya? Ai ga wani jan candles nan, sai da ya zo sannan ya zo ya yi wannan. To wannan jan candles ɗin bari shi ma mu ja mushi, sai mu zo nan sai mu ce mushi bari mu zo mu sani, sai mu zama horizontal line. To kuma wannan kuma shine lower kuma na ƙarshe, gashi na wurin. Sai mu zo shi ma sai mu sa mushi haka wannan, sai mu zo sai mu sa wannan candles ɗin nan wurin. Duk da ba za mu yi aiki da wannan da wannan ba, amma akwai dalilin sawa, gaba za mu faɗi dalili. Yanzu dai za mu zo mu gane current menene muke so mu fahimta a wannan wurin. To yanzu sai mu zo mu ce 4 hour candlestick, mu dawo da shi 4 hour. Idan muka dawo da shi 4 hour, sai mu ce to bari mu gyara Bari mu gyara mu gani menene za mu samu a nan wurin. Yanzu a 4 hour, gashi a 4 hour. Dama muna da magana cewa duk two previous candlestick su ne muke jama layi ko? To sai mu ce yanzu bari mu zo mu jama wannan layukan, ga su nan ai two previous candlestick, ga su da wannan da wannan, su ne candlestick ɗin in 4 hour, in one day. Ga wasu nan mun ja, ga shi nan mun ja in 4 hour. Ga shi yanzu bari mu zo mu ja musu mu gani menene za su bamu. Ga shi in 4 hour. Sai mu zo mu ce to har dai wa yau sai mu sake ɗauko horizontal line, za mu mai da shi baƙi. Bari mu mai da shi baƙi. Ok, mu rage mashi girma. To sai mu zo mu ce bari mu ɗauko shi. Sai mu zo mu ce mu kawo shi. Mun ce two previous candlestick. Sai mu sa shi a nan wurin. Sai mu sake ɗaukowa. Sai mu sake ɗauko shi. Sai mu zo mu ce mu sa shi a ƙasan wannan shi ma. Gashi kamar haka. Sai mu sake cewa mu ɗauko shi. Sai mu zo a wannan candlestick ɗin. Sai mu sake sa shi. Sai mu sake cewa mu ɗauko shi. Sai mu sake sa shi a wannan na bayan shi. Gashi kamar haka. To so mun sa su. Mun sa in one day ko mun sa in 4 hour. To sai mu zo mu ce to bari mu gani. Akwai tendency faruwar wani abu a nan wurin. To mu zo mu lura mu gani da kyau a nan wurin. A nan wurin mu lura da kyau. Ai kasuwa da ta zo mana, da kasuwa ta zo, mu lura da kyau, da kasuwa ta zo nan, daga nan da kasuwa ta taso ta zo nan, to sai ta yi wannan, sai ta dawo nan wurin, ba ta ci gaba tafiya ba, sai ta dawo bakin nan wurin, sai ta tsaya, sai ta sake dawowa nan. To daga nan wurin ta dawo, sai mu lura da ta sake dawowa, shin ta zo gaba ɗaya ta wuce nan? Sai ta gaza, sai ta gaza dawowa daidai wannan wurin, sai ta tsaya a nan wurin. To kasancewar kasuwa ta tsaya a nan wurin, a nan wurin kamar da na bayani, to sai mu gani, sai mu ɗauka a nan wurin. Yanzu daga nan wurin kasuwa ta taho ta ba mu wannan, sai ta yi breaking nan, sai ta dawo nan, sannan sai ta sake tasowa, sai ta dawo nan, sannan sai ta sake tasowa, sai ta dawo nan. To yanzu me muke suspecting gaba? Ta sake dawowa daga nan, ta zo nan, ta dawo nan, sannan kuma yanzu muna suspecting ta taho haka, ta yi haka, sannan ta tafi. Abin da muke suspecting kenan. Sannan kuma idan muka lura na biyu, sai mu ce to bari mu gani, bari mu ja layi daga nan, ai da kasuwa ta fara canza mana nan wurin, sai mu ce mu ja layi haka. Bari mu ja shi, bari mu sa mashi layin da, bari mu ja layin da abin nan mu lura mu gani. Bari mu ja layin mu, bari mu sa layin mu gani. Bari mu zo mu ɗauko trend line ɗinmu kamar daga nan, sai mu ce mu ja shi. To gashi mun ja layi nan, trend line, duk da mu cika amfani da shi ba. Wannan wurin ɗaya mun lura da shi ya. Wannan bai zo ya taɓa ba, amma saboda nan wurin, saboda wannan spot ne, shi yasa ya gaza zuwa nan wurin. Sai ya zo nan wurin, sai ya sake dawowa nan, sai ya bamu na biyu. Sai ya sake dawowa nan na uku. Mu lura a nan wurin, a nan wurin wannan na uku. Wannan kada mu yi amfani da shi saboda yanzu da baya zo, kahin kasuwa ta buɗe ne wannan ya zo. To amma ga abin da muka lura da shi, mun samu wannan 1, mun samu wannan 2, mun samu wannan 3. Me muke zargi? Tun da kasuwa ta zo haka, ta zo haka, ta sake dawowa haka, ta sake dawowa haka. To daga nan muna tunanin kasuwar tashi. To yanzu analysis ɗinmu, abin da za mu lura da shi in 1 hour, bari mu dawo 1 hour. Sai mu ce mu goge wannan Bari mu goge wannan abun da muka zana in one hour. Bari mu gani in one hour. Bari mu tada candles ɗinmu mu gani menene zai bamu, saboda muna so mu samu entry ne, ko kuma gani menene abin da zai faru. To, gashi yanzu muna one hour. To, yanzu wannan wurin gashi nan wurin is a support. Gashi nan wurin, wannan wurin. To, sannan kuma wannan wurin shi ma gashi nan wurin is a resistance. To, kada mu manta, abin da yasa ban san ban riga na karatun da wuri ba, amma ina so mu fahimci wani abu a nan wurin. Wannan candles ba ruwanmu da shi. Wannan candles ɗin da ya zo, ai a lokacin kasuwa tana a nan wurin ne, ba mu san me zai faru ba. Sai mu ce to yanzu bari mu gani abin da muka lura da shi a jiya. Muna tunanin, na ce a jiya Friday, muna tunanin da aka samu wannan, da muka jira wannan dawowar a nan, mun so mu same ta zo haka, ta zo haka, sannan sai mu shiga entry ɗin mu ta zo nan. To, amma ba ta yi ba, sai ta ƙi ba da haɗin kai, balantana mu samu wannan damar. To, a yanzu tun da kasuwa ta zo nan, daga nan ai dama mun ce ana tahiya higher high, higher high ne ake tahiya. To, sai ta dawo wannan impulsive ɗin da ta zo nan wurin. Wannan dama wannan ya kasance, wannan ya zama support a gare mu. Gashi mu kalla da kyau, kasuwa nan ta yawo, ta yawo, sai ta zo ta yi breaking nan, sai ta dawo ta yi wannan retracement ɗin. So sai ta zo na wannan wurin. Idan muka lura da kyau, za mu ga wannan abin ya faru, ya faru a haka. Bari mana bayanin shi kwata-kwata mu gani. Bari mu mana bayanin shi kwata-kwata mu gani. Wannan a nan wurin, daga nan zuwa nan, wannan dama mun ce ai tana ta higher high. To, wannan impulsive ne. Mu lura da kyau, wannan da ta yi breaking a nan, da ta dawo a nan, sai ta sake dawowa, ta sake dawowa nan wurin, ta wuce wannan touch ɗin da ta yi, sai ba ta wuce ba. To, so yanzu nan ya zamanto mana wani mi, ya zamanto mana nan wurin. Bari mu zo mu ja mushi horizontal line a nan wurin, sai mu lura mu gani. Touch 1, touch 2, sai ta sake dawowa. To, da ta dawo nan wurin, sai ta yi breaking wannan wurin. Gashi breaking ɗin da ta yi, ta zo wannan wurin. To, sannan sai ta yi wannan correction ɗin, sai ta dawo nan. So daga nan da sai ta dawo ta zo wannan kuma wurin. Da ta zo wannan wurin, sai ta ci gaba da tafiya, sai ta tsaya a nan wurin, sai ta create ƙaramin resistance a nan, sai ta sake dawo a nan wurin. To, a nan wurin ba ruwanka, zaka jira. Tun da candles ɗin ya zo ya yi breaking a nan waje, to don haka akwai tendency kasuwa za ta ta ƙasa. Tun da ya yi breaking a nan waje, abin da aka buƙata, inda breaking ya yi a nan ciki ko kuma a nan wurin, to kasuwar nan komawa za ta yi haka. Amma sai ya yi breaking a nan waje. To, wannan breaking ɗin da ya yi a nan waje shi ya kawo wannan tafiyar ta zo nan wurin. To, da ta zo nan wurin, aka zo aka samu wannan touch ɗin a nan wurin, a nan wurin. Sai bari mu gani a nan wurin. Ok, ba shi nake so ba. Yawwa, da ta zo nan wurin, gashi mu kalla nan wurin, ga abin da ta yi. Ta sake dawowa, ta sake dawowa nan, ta sake yin wannan, ta sake dawowa, ta sake yin wannan. To, duk ta gaza breaking. To, wayannan 'yan ƙanana ƙananan wuraren nan, gashi nan wurin, sai mu zo sai mu ce to bari mu zo mu ja musu layi. Gashi nan wurin haka. Wannan wurin shi ma is a support gare mu. Wannan wurin ya zama support gare mu saboda me? Kasuwa ta yi kusan zuwa uku amma ta gaza breaking ɗin shi, ta koma. Gashi. Gashi kasuwa ta gaza breaking ɗin shi, ta zo ta koma. To, so wannan ta zo ɗai, ta sake dawowa biyu, ta sake dawowa nan, sannan ta sake dawowa nan wurin, sai ta zo ta yi breaking a nan. Da ta yi wannan breaking ɗin, sai ta dawo da wannan retracement ɗin, sai ta ƙara wucewa.
Sai da ta zo wannan spot ɗin, da ta zo nan, to da a nan wurin, da a nan ta yi breaking, abin da nake so mu fahimta, da ta yi breaking a nan, a nan waje ta zo haka, to za ta dawo ta yi haka, to za ta koma haka. To sai ya zama ina ba ta samu wannan damar ba. Kan ba ta samu wannan damar ba, da ta zo a nan, sai ya zama da cewa da aka samu breaking din a nan, a nan wajen, a nan ciki, ba a waje ba, to sai ta sake dawowa nan, sai ta sake dawowa nan, da sai ta yo wannan ƙasan. To da ta zo nan wurin, sai ta sake haifar da wannan, ta sake dawowa nan, sai ta haɗa mana double bottom ko gashi nan wurin, sai da ta kawo wannan resistance ɗin. To daga wannan resistance ɗin sai ta sake dawowa nan, nan wurin, sai ta yi create wani abu nan, sai ta sake dawowa wannan spot ɗin. To yanzu mu nan menene tunaninmu? Tunaninmu a nan, wannan za ta sake yi ta koma zuwa wannan wurin. To amma a nan wurin, saboda mi kwada ku manta ɗazu na ce muku wannan shi ya ba wannan dalilin, ina daga cikin dalilin da sa muka fahimci cewa wannan trend line ɗin, idan kasuwa ta zo a nan wurin, to za ta juya ta tafi ta haka, ko kuma daga nan wurin, daga nan ta juya ta ci gaba da tafiya sama. To amma a yanzu a nan wurin, to sai a jira idan kasuwa ta yi breaking, idan kasuwar ta yi breaking a nan wurin, to za mu jira zuwan ta nan, ta dawo nan wurin, sannan ta shiga tahowa nan, ta zo nan, sannan ta ci gaba tafiya. To sai ga an samu wani babban spark yanzu, ku buɗe kasuwa daga nan zuwa nan, ta yi wani spark a nan wurin, sannan ta dawo nan wurin. Da haka wannan analysis ɗin namu ya jaye. Tun da wancan first analysis ɗin ya jaye, yanzu mu muke ƙoƙarin mu gane shine yanzu za mu jira zuwa gobe da safe idan kasuwa ta dawo daidai. In kasuwa ta zo daidai, don wani bi yanzu da daddaren nan kasuwa za ta ba da wasu abubuwan da ba haka ba. Yanzu za mu jira gobe, tun da yau aka buɗe kasuwa, za mu jira gobe. Idan mun samu wannan gashi a nan wurin, a nan wurin, tunda ta zo ta yi breaking wannan wurin, kuma wannan wurin yana da ƙarfi, saboda mu diba akwai touch 1, touch 2, har kusan touch 3. To a nan wurin za mu tsaya mu diba mu ga me zai faru a nan wurin. A nan wurin nan za mu diba mu gani idan mun samu wannan tendency a nan wajajen, ta gaza breaking a nan wajen, ta zo ta gaza breaking na wurin, ta dawo haka, to za mu zo mu diba in 30 minutes me za mu samu. Idan muka samu candlestick na alamar sell, to za mu shiga sell, wanda shine za ta taho har wannan wurin. In ta zo nan, za ta juya haka, za ta sake dawowa haka, za ta juyo haka, sannan za ta zo haka har zuwa wannan wurin. To so wannan shine abin da yanzu muke zargi, saboda kasancewar ta riga ta yi wannan. Amma daga ɗazu ne karatun da ba na zargi haka. A tunaninmu a nan wurin shine idan kasuwa ta zo ta juya a nan, saboda a nan wurin muna tunanin wannan candles ɗin nan a nan wurin, abin da muke tunani za mu samu wannan gashi haka, wannan dawon da ta yi za mu same shi haka. Ok, tsaya, sorry, ba wannan fatan ba ne kamata an gani. Yawwa, abin da muke tunani, kasancewar daga nan sai da ta zo wannan spot ɗin, sai ta sake dawowa ta zo nan, to sai ta sake dawowa nan. To abin da muke tunani za ta sake dawowa haka nan wurin. To amma sai aka samu wannan spark ɗin ya yi breaking, da ya yi spark ɗin sai da ya kawo nan wurin, ya sake dawowa yanzu yake nan wurin. To za mu jira mu gama ta gama yawace yawacenta a nan wurin, magani menene zai bayar. Idan da a ce ba ta yi wannan ba, za mu jira kamar a nan ake, mu tsaya mu jira sai ta dawo ta wuce kenan ciki. Abin da sa a nan kana iya buy, amma saboda guje ma me zai faru a wannan wurin tunda kasuwa ta buɗe, sai mu ƙyale ta sai ta dawo ta zo nan, ta haifar da nan wurin, ta haifar da wani abu haka, sannan sai mu shiga. Idan ka bi karatun za ka fahimci menene nake son mu gane a nan wurin. Menene nake son mu gane a nan wurin? Abin da nake so mu gane shine duk mafi akasari kasuwa tana tafiya higher high ko kuma lower low. To tun da mun samu higher high, mun samu wannan ya zama mana correction, ga su nan wurin, wannan correction ne. To muna tunanin tendency kasuwar nan za ta ci gaba da tafiya, Za ta ci gaba da tafiya sai ta kawo nan. Daga nan kasuwar nan sai ta kawo nan, sannan ta sake dawowa nan, sannan ta yi abin da za ta yi a nan wurin, ta ci gaba tafiya ba. To amma kasancewar ba mu samu wannan ba, kasancewar ba mu samu wannan ba, to wannan yawace yawacin da take ta yi a nan wurin, yawace yawacin take ta yi a nan wurin, a nan wurin da yawace yawacin take ta yi a nan wurin, ta ci gaba da tafiya ba ta dawo ba. To sai ta zo ta ba da wani spark. Yanzu wannan spark ɗin sai yadda ya dawo tun daga nan sai da ya zo wannan wurin, sannan sai ta dawo nan. To tun da ta yi breaking wannan support ɗin, ta yi breaking shi, ka ga shi na wurin support ne, gashi nan support ne, ta yi breaking shi ta zo nan wurin. To muna tunanin kasuwa za ta juyo haka. Yanzu da haka za mu tsaya mu diba mu gani menene zai faru. To wannan shine karatunmu na yau, karatunmu na yau, wannan shine karatunmu na yau. Insha Allahu za mu kuma jira mu gani menene kasuwa za ta faru in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Ma salam, sai an jima insha Allah.